Garin Didel domin yin karatu ko lecture a masallacin Digacin Didel. So wannan karatu shi ma yana nan insha Allah, kamar yadda yau aka je aka yi a Kembu. Da fatan Allah ya karɓa mana ayyukanmu duka. To sai tambayoyi. Za mu fara da wasu tambayoyi guda biyu masu kamanceceniya. Suna tambaya ne akan hukuncin wanda yake gaba da ɗan uwan shi ba sa magana. Do ɗayan ya ce wai ko saboda yana masa munafunci, ɗayan kuma ya ce wai ɗan uwan nasa yana cutar da shi.
To, su yi ƙoƙari dai su sulhunta kafin su mutu ko kafin su rabu. Duk wanda ya kuskura yana faɗa, yana gaba, yana ƙiyayya ɗan uwansa ya mutu, to tabbas akwai tashin hankali a kan shi. Dan manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, akwai lokacin da mala'iku suke zuwa za su yafe wa mutane laifuffukansu. In sun zo sai su ce, "Ya Ubangiji, amma wannan bawan naka baya shiri da wane." Sai Allah ya ce, "To ku rabu da su." Sai sun shiru sun hunta, sai a zo a yi musu abin da za a yi musu. A nan abin da ake so a ce ma, ƙiyayya da faɗa da gaba da wani yakan haramta maka samun wata rahama ta Ubangiji zai ma. Kuma ni abin da nake gani na fahimta a rayuwa, ni ban ga dalilin da za ka zo kana gaba ma da wani ba a irin wannan zamani. Akan me zan yi gaba da kai ka ɗora min wahala? Ina ta damuwa akan ina tunaninka, ina jin haushinka, akan me? Ina ruwana da kai? Kowa kawai ka mai da shi normal. Salamu alaikum, lafiya lafiya, ka je kai harka, kai harkarsa. Duk wanda ka ga yana gaba da wani, to a kuntace ki, yana jin damuwar wani. Kullum kana dakon bacin ran wani. Haka ne, idan ya zo wuri kana takure, idan an zo maganarsa kana takure. To ka cire shi man daga zuciyarka ka huta. Ka ce kawai mutum ne musulmi, zan masa mu'amala yadda zan yi wa kowa. Shikenan. Allah ya ba wa wani bawan Allah aljanna a cikin sahabbai saboda shi baya kwana da kowa a ransa. Duk abin da ka masa shi bai zai kwana da kai ba. Zuwa ya gurin Annabi ya zauna a masallaci, kafin ya shigo sai manzo Allah ya ce, "Yanzu nan dan aljanna zai shigo ta waccar ƙofar." Sahabbai ko aka kafa ido na ƙurulla, ana so a ga waye za a ga ya shigo ta gurin. Kullum sai aka ga wani mutum wanda ba ana tsammanin sa ba, wani mutum mai muhimmanci ko wani babba wanda aka san shi ko na kawai yana zuwa ya zai zauna a gefe kawai, ya ji karatu, ya tashi ya tafi. Washe gari ma Annabi ya ce, an jima kaɗan wani ɗan aljanna zai bullo ta waccar ƙofar. Ana dubawa sai ga wannan mutumin dai na jiyan dai, shi ɗin ne dai ya sake bullowa ta wurin. Suka gan shi suka yi mamaki, Allah mai iko. Bayan wani lokaci sai wani daga cikin sahabbai ya ce, "Kai, ni fa mutumin nan sai na bi shi na ga me yake, ni ban ga wani abu na daban da yake ba." Ya ce, "Na je na roƙe shi izinin bakunta a gidansa kwana 2 uku haka." Ya ba shi dama. Ya ce, "Wallahi na ga muka kwana a gidansa, ni ban ga wani kwana yana sallah ko yana wani abu na daban ba, normal dai abin da kowa yake shi yake. Da safe in ya tashi kafin ya je masallaci zai dan tashi ya dan yi abin da ya sawwaka, ya tafi masallacin Annabi ya sallah. Da safe in ya dawo ya tafi gonarsa cikin dabbobinsa, a can yake yini. Idan lokacin sallah ya dawo gurin Annabi ya zauna ya ji ilimi." Sai wannan sahabin sai ce, "Wai kai bawan Allah nan, kai ko da Allah me kake yi ne? Na ji Annabi ya ce kai dan aljanna ne." Ya ce, "Ni dan?" Ya ce, "Kwarai kuwa, kaji kaji abin da ya faru." Ya ce, "To ka gani da yadda nake, amma ni ina da wata ɗabi'a." Ya ce, "Kullum dare in zan kwanta a shimfiɗata nakan ɗaga hannu ce, ya Allah, duk wanda ya mun ba daidai ba na yafe masa, ni ma ka yafe mu." Kullum sai baccinsa. Duk wanda ya bata mu, ya Allah, na yafe masa, ni ma ka yafe mu. Shikenan. Ya ce, "To wannan shine ya baka wannan matsayi, mu kuma ya gagare mu." So a daina yin gaba, kuma duk gabar da za ka yi kar ta wuce ta kwana 2 3. In ta kai kwana 3 to ka shiga cikin fushin Allah kuma.
Akwai hadisai masu tsanani akan harkar gaba. Kuma ku gane wani abu, ita rayuwa fahimta ne. Ba wani mutum da aka ce wai dole fa sai ka yi mu'amala harka da shi. Tsakaninka da mutum musulmi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan bai da lafiya ka gaishe shi, idan asara ta same shi kai mai jaji, in ya samu alheri ka taya shi murna, idan ya gayyace ka wani abu na abun nan ka je. Amma wai ka zauna kullum kana tare da shi, ya san sirrinka, ka san sirrin shi, bai zai yi kowa da kowa ba yi. A yanzu duk ba ga muna zaune da ku ba, duk yan uwa ne ai. Amma yanzu kowane mutum ne a cikin ku nake mu'amala ta jiki da jiki da shi? Galiban assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. Ni ma haka kuke mun, kuma haka nake muku. To dan me zai gagare ka ga wani mutum? Ka zo ka sa a ranka wai kana ta dakon wani mutum yana wahal da kai, akan me? Ka rabu da shi kawai, ka yafe masa, ka yi haƙuri. In ko ba ku yi ba, wallahi akwai tashi hankali a gaban ku. Allah ya yi muku. Na'am.
Tambaya na gaba tambaya ne da wata mata ta rubuto daga Facebook. Ta ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilimi da lafiya da ɗaukaka." Ta ce, "Malam, wata musiba ce ta shigowa 'yan matan arewa a wannan wata na Ramadan, inda wasu masu adawa da addini ke amfani da wannan daman wajen lalata mana tarbiyyar mata. Wato malam, wannan shekara wasu da muka kasa gane ko su waye ne sun saka wata gasa wa 'yan mata. Wannan ba wata gasa ba ce kuma sai gasan sanya abaya, wato doguwar riga. Sun yi wa gasar lakabi da suna Abaya Challenge. Kuma malam, mun sani cewa kowane lokaci ana yin yayi, to amma wannan an sa ta ne da wani manufa. Babban masifan da take haifarwa shine 'yan mata sukan ba da kansu wa wasu don a ba su wannan dogo abaya ɗin da wannan watan Ramadan ɗin. Wasu kuma sukan shiga kasuwa masu sata." Ta ce, "To malam, muna so a yi kira ga iyaye da kuma wasu da kuma masu yin waɗannan ɗabi'a da Allah."
To haka ne, daman duk wanda yake rayuwa a wannan duniya zai ga abubuwa. Ya fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Duk wanda ya tsawon kwana a cikin ku zai ga saɓani da yawa, abubuwa na faɗa da addini, abubuwa na canja tunanin musulmi, abubuwa na kawo kirkiro abubuwa na canja mana tarbiyya, kullum suna nan. Tana cewa ba ta san waye ba, shedan ne ai. Shedan ne yake zama ya shirya abun, ya sa shedanun mutane yan uwansa su yi masa aiki. What is Abaya Challenge? Hauka, dabbanci, kidahumanci da rashin hankali. What is the meaning of Abaya Challenge? Wai Abaya Challenge, kurin riga, bakar riga, wai abaya. Wai 'yan mata samari su ta sai musu abaya. Da haka wajen wannan siyan abaya, wata ta ce a sai mata abaya. Yanzu haka masu harkar abaya ne, Allah ya kiyaye, suka je suka kulla wannan abin su ma don su samu kuɗi. Business ya yi haka kawai. Yan iska za su shirya iskanci sai su yaɗa shi a duniya. Mu kuma da yake mun nisanci Allah, to duk wani abu na shedanci da aka wani sai mu karɓa. Dama haka rayuwar take, ko ka bauta Allah ko ka bauta shedan. Space din guda ɗaya ne, only one space ne. Space din in Allah sa kana bin Allah, kana bauta Allah, shi kake nema ya baka doka ka bi ko kar ka bi, tsarinsa kake nema, to the space is occupied, babu wani abun da zai shiga. Amma idan space din ya zama empty, baka bin Allah, to kuma space din zai zama free for shedan. Da haka kawai sai shedan sai zama sai ya kawo maka abin da yake so, sai ya zauna a wannan gurin. In ba ku bauta Allah ba, za ku bauta shedan. Wani ya kira daga ina ne yake gaya mu wannan irin wannan magana yake faɗa. Na ce dole ne zai ita faruwa tunda mutane sun nisanci Allah, ba sa sauraron wa'azi, ba sa bibiyar malamai, ba sa kaza, ba sa kaza. Haka kwanaki aka kirkiri wasu suma yan ƙungiyar ko me ake cewa, eh, dunkule hannu, eh, stingy what? Yawwa, Stingy Men Association, wai rowa, ƙungiyar rowa, riƙe dunkule hannu, masu kishin aljihunsu. Kuma aka yi ta yi shi ma yayin banza ne za a yi a gama. Duk wacce ta ɗauki abaya ta sa wannan, ta zama almajirar shaidan.
Banda ma lalatacciya da tafi kowa lalacewa, ita kam da za ta je ta ba da mutuncinta don a bata a baya, a bayar banza, a bayar wofi, a bayar da yanzu nan idan kin je kasuwa bakin yadi ne, baya da wani abu da zuwa zaki sai a je a dinka miki ta sai me a ciki. Ni fa ba zan bata lokaci akan wannan aikin banzan ba, ka wuce kawai ka bani wata tambaya. In baki da hankali ki je ki ta sakawa.
Na'am.
Wani abaya challenge. What is abaya challenge?
To. Masu tambaya na gaba kuma suka ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Suka ce malam, yawanci masu tireloli da kuma masu gidajen haya da masu shaguna haya a garin nan ba su cika cirewa tirelolin da shagunan da gidajen zakka ba. Sukan ce idan sun cire zakka na kuɗi to shikenan ya wadatar. To kafin nan malam, akwai tambaya makamancin wannan saboda mu abun nan. Shi kuma ya ce malam, kamar yadda ka yi bayanin zakka da yadda ake fidda zakka na kadara, malam in ya tashi lissafin lokacin da zai cire zakka ɗin, zai fara lissafi daga lokacin da ya samu kuɗin ne ko kuma daga lokacin da ya sayi kadara?
Tayyib. Na farko dai na yi bayanin zakka ta kadara. Na ce muku komi da ka sani na zakka da ya shafi kuɗi ana cire masa zakka ne idan ya shekara. To kaga nan amsa tambayarsa, sai in kuɗin sun shekara ko kuma kuɗin da ya samu ya sai kadarar sai in ta shekara. Kenan bayani ne na shekara, in dai ya shekara a hannunka, ko kuɗi ko kadara. Me yasa aka ce kadara? Saboda mutane sukan iya yin wayo, in bara suna kin ba da zakka sai su sayi kadara sai su ajiye, in an zo zakka su ce ba su da kuɗi. To shi ma kadarar sai ka buga kuɗinta. Wasu filaye ne kake da su, sai ka buga kuɗin su 100,000 kaza ne, tunda ba zama kake a ciki ba. Sai dai filin da ka siya zaka gina gidan da zaka zauna, wannan ba za ka yi mai zakka ba, bai da bambanci da motar da kake hawa. Wannan kenan. Na biyu shine an ce wai da yawa daga cikin masu manyan motoci da kantoci da waye ba sa yin zakka. To wannan ya rage nasu, mu dai mun faɗi hakkin Allah. Duk wanda yake da wani abu da yake kawo masa kuɗi dole cire mai zakka. Akwai wanda suke yin tsarin haɗa duka kuɗin da suka zo musu, ina fata ana fahimta, su cire musu zakka ko kuma kadarorin, wanda wannan ɗin ya fi, saboda zai iya yiwa a bar kadarar ba a cire mata zakkar ba. To wajibi ne tirelar da ka siya, kantar da ka siya, motar da take ɗaukan shanu ko motar da take ɗaukan kaya, ko tana zuwa Lagos ko tana zuwa Onitsha ko tana zuwa Port Harcourt ko tana zuwa ko ina, ka cire musu zakka. Shekara in yayi ka tara kuɗin da yake hannunka, sai kuma ka buga lissafin kadarori, don waɗannan a matsayin kadara ne. Yanzu zan iya jefa miliyan 5 jefa, amma ban sa ta a banki ba, ko ba ka ba ne ba? To sai ka ɗauko wannan miliyan 5 ɗin ka buga ta. Wannan motar a yanzu inda a miliyan 5 ka saye ta, wataƙila yanzu ta tsufa, wataƙila miliyan 3 ce, sai ka yi mata estimate ka ga nawa ta kama. Sai ka sa kamar masu siya su ga su ce maka wannan motar nawa za ta yi a yanzu, kuɗin ta kaza, sai ka buga. 40 ne fa za ka kasa dukiyar ka cire kashi ɗaya, amma ya gagare ka. Kuna yi wa Allah rowa, kuma da mutum ya samu kariyar arziki sai ya ta bin wani. Kuma abin tausayin shine duk mutumin da Allah ya bashi dukiya ya ƙi ya cire zakka, to Allah yana kallonsa, Allah yana ganin shi. Na farko dai dukiyar ka ba za ta taɓa yin albarka ba. Albarka ba wai yawan dukiyar a ga ka tara kuɗi kana shaguna kana siyan motoci ba shine ba albarka ba. A'a, kuɗin su zama masu amfani a gare ka, amfani akan 'ya'yanka, har bayan ka mutu kuɗin nan su amfani al'umma, garin da kake su amfana. Akwai masu kuɗin da za su ga mutum ne mai kuɗi, amma ba wanda yake murna da kuɗinsa. Matarsa ma ba ta jin daɗin kuɗin nasa dan ba ta ƙaruwa da shi, amma kuma ana ganin mai kuɗi ne. Inda za ka duba a garin gaba ɗaya ba wani wanda zai ce kuɗin wani yana amfanarsa. To me amfanin kuɗinka? Ka tara kuɗin an hana ka kashe. Yanzu wasu kuɗin suke ta tarawa, suke ta tarawa, suke ta tarawa. Ka duba yadda mutuwa take arha. Yanzu yanzu sai ka mutu. Yanzu yanzu heart attack. Kuma yawanci masu kuɗin da suka tara sun fi gamuwa ma da bugun zuciya su mutu.
Mutuwarsu ma ta fi zuwa ma unexpected ma. Amma mutum ya zo ya tara, baya jin tsoron Allah. Allah ya baka, ka riƙe, kai ruwa ka hana. Yanzu wani ga shi ba taimakon masallacin unguwarsu yake ba, ba taimakon maƙotansa yake ba. Iyayensa suna cikin kaskanci da wulakanci. Iyayensa da iyayen talakawa duk ɗaya, ba su da bambanci. ‘Ya'yansa ba wani alamar ni'ima za a gani ba. Abokanansa ba taimakonsu yake ba. To me yake da kuɗin? Billahi azim, wani za ga an nuna ma shi yana yawo, wai yana da kuɗi, yana da miliyan kaza, za ka tausaya masa ka ce wannan ba wanda ya asara irinsa, dan shi gaba ɗaya ma inda ma alamar kuɗin ma babu a jikinsa. Shi dai ba zai ɗinka riga mai kyau ya sa ba, shi dai ba zai iya hawan mota mai kyau ba. Allah ya jarrabe shi da tsoro, saboda in ya sa riga za a ce yana da kuɗi. Allah ya jarrabe shi da tsoro, ba zai iya hawa mota ba. To ka ce kana da kuɗi, ka tara, ka hau motar da talaka suke hawa, ka saka rigar da talakawa suke sawa, ka zauna a gidan da talaka suke zama, ka je kowa ya fito da tuwon masara miyar kuka, kai ma ka fito da tuwon masara miyar kuka. Me amfanin kuɗin naka? Kuma at the same time kuma baka taimaki kowa ba, ga abin taimako kuma baka yi ba. To ka gaya me za ka yi da kuɗin? A banza za ka zo ka tara, ka mutu, matanka su gaje, ka tafi ka bar 'yan ƙananan yara, wani abokinka ya zo ya aure matar. Wannan biliyoyin kuɗin da ka tara, matarka ta gaje da ƙananan yara, ta zo ta sake sabon aure, ta sabu gyaran ɗaki, ta kashe kuɗi, ta more. Wani abokinka kuma ya zo ya aure ta, ya yi ta ɗaukan alert ɗin kuɗin yana morewa. Kai kuma kana can kabari ana maka shegen duka saboda ba abin da kai. Ku tsaya ku nutsu da kyau. Kuɗi sanin su morewa ne. Wanda isan kuɗi shine ya fitar da hakkin Allah a cikin kuɗi, sannan kuma ya taimaki mutane, ya taimaki kansa. Ka ci abinci mai kyau, ka sha abin sha mai kyau, ka taimaki al'umma wanda suke maƙotanka su san kana da shi. Amma ka zama stingy, marowaci, baka bayarwa, kana ta bautar kuɗin, baka da nutsuwa, ba baccin kirki. Kowa yana bacci ya huta, kai baka iya yi, kana ta kwana kana lissafi. Wata mata take ce mu, wallahi malam, mijina kwana yake da calculator a hannunsa, plus kaza kaza, okay, yanzu kaza ne ko, sai ya ɗauka duba alert ɗin bankinsa, sai ya kira yaransa tsakiyar dare ƙarfe 3, kai ni fa ban ga alert ɗin kuɗin kayan nan ba, kaza kaza, sai ya kashe waya, ka kira ni ka duba mun an sa kuɗin nan koma. Ta ce wallahi malam, kullum ake ke kwana. Ta ce sai ya kwana ya tashi idansa a kumbure, bai iya bacci ba. Ta ce wallahi malam, gari yana wayewa da ya ɗan rintsa, ya ce kasuwa, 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 sai tafi kasuwa. Wani mutuwa ya zo zai yi, mutuwa ya zo zai yi akan gadon rashin lafiya, ya tara kuɗi na fitar hankali, baya komai da kuɗin. Wallahi malam yana kan gadon rashin lafiya, yana farkawa fa gaba ɗaya hankalinsa ya ɗauke, sai ya yanka kasuwa, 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 an kai kaya. ‘Ya'yansa wallahi suke faɗa, suke cewa baba ka ce la ilaha illallah, baba la ilaha illallah za ka ce. Mutumin cewa ke kasuwa, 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 wani ka je kasuwa. Malam, a haka kasuwa, kasuwa na haka ya mutu, saboda abin da yake ransa kenan. Ba aikin Allah, ba taimakon mutane, ba komai. Ya mutu ya bar musu miliyoyin kuɗi. Yara suka zauna suka yi lissafi suka kasama. Ba abin da ya fi ciwo irin ka tara kuɗi ka mutu, matarka ta gaje da 'ya'yanka, wani ya zo ya auri matar taka ya shakata da kuɗin. Wallahi tallahi, amma abin da ke faruwa kenan. So gwanda ma mutum ya tsaya yau kansa kyakkyawan lissafi. Taimakon mutanen nan da kuke gani, abun ba a cewa komai. Yanzu ku duba yadda mutane suke mutuwa akan 1,000. Abun kunya wallahi tallahi malam, akan 1,000. Ina masu kuɗi, ina masu zakka, ina masu bada zakka? Da mai daraja da mai mutunci da mai kowa da kowa ma ba wanda ma ya kubuta, kowa ma ya je, duk wanda ma ya kai, kowa ma duk an je gaba ɗaya akan 1000 naira. Wannan zai nuna maka rate na poverty da mutane suke ciki, talauci na ka zo ka gani malam. Ina matansu, ina iyayen matan, ina mazajen matan? Duk wanda zaka zarga ka ce wani yana laifi ne, sai ka tambaya. To idan matar aure ne, sai ka ce to ai mazajen suna ganin su suna ina? Idan yara ne, sai ka tambaya ina iyayensu? Idan malamai ne, sai ka ce ina qur'aninsu, ina hadisinsu? Idan waye ne, kowa ma suka faɗa, ko ba ka bane? In kai din ne ma, kai ma me kai ka kai din ma? Mu yi rayuwa, mu kwantar da hankalinmu, mu bi Allah, sai mu samu hutu. Allah muke roƙo ya mana afuwa, Allah ya gyara halinmu, Allah kuma ya kyauta ƙarshenmu, Allah ya raba mu da wannan kunci da muke ciki. Lallai masu kuɗi ku bada zakka. Idan kun bada zakka, za ku rage talaucin da ake ciki. Allah ya mana afuwa. A ƙarshe muke sanar da 'yan uwa, Rashi da muka yi yau ɗin nan, akwai dattijo a nan, sunan shi wannan Malam Sarki.
Garin Bakari.
Garin Bakari. Dattijo mai zuwa a nan, a nan yake zama da ɗan gilas ɗinsa ko da sanda kai a hannunsa. Kullum idan an yi gama karatu sai ya zo nan mun gaisa da shi. Ya zo nan jiya ma, ɗan uwa suke cewa, su Abdulaziz suna cewa ya zo nan gurin ko jiya ko shekaran jiya, da shi muka yi karatu. Yau kurin yana zaune a ƙofar gidansa, an yi sallah azhar, yana da lazuminsa, yana kishingiɗe, ya mutu. Yau ne ko ɗazu ɗazu ɗin nan. Ga duk abokanan zamansa duk ga su nan.
Ƙarfe 5 aka yi jana'izarsa.
Ƙarfe 5 aka yi jana'izarsa. Jiyewar haka yana raye kamar yadda kai ɗin nan kake raye. Yanzu dattijon nan yana kabari yana kwance, Allahu a'lam da halin da yake ciki. Allah Ubangiji ka yafe masa. Amma ko ba komai muna masa murna. Ni tun da na zo muka fara karatun nan a nan kan bariki, tsohon nan dattijon nan wallahi da shi muke kullun shekara. Allah ya yafe masa. To wannan ya ishe shi babban shaida. Abu na biyu, ya mutu a cikin tsakiyar watan Ramadan. Wannan wata na bonus ne, na gafara ne. Wataƙila tuntunin ya yi addu'a buɗe baki Allah ya yafe masa, tuntunin Allah ya yafe masa, ba mu sani ba. Kuma kullum makarancin Ƙur'ani ne, ga shaida yana faɗa, maƙocinsa yana faɗa, kullum Ƙur'ani ne a hannunsa yana karantawa. Kuma ya mutu da azumi a bakinsa, insha Allahu aljanna zai buɗe baki. Muna ta'aziyya da sunan wannan majalisi na tafsiri ga 'ya'yansa da 'yan uwansa da danginsa da kowa da kowa. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya yafe wannan dattijo. Ya Ubangiji, ka kyautata mana mutuwar mu, ka kyautata mana rayuwar mu. Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin. Na'am. To akwai wanda aka cuce shi, shi ma wani dan uwa ne muna tare da shi, an sace masa waya. Da aka sace waya, aka ɗauki wayar, aka je duk yan kuɗin sa suke cikin account aka yashe shi gaba ɗaya. Wajen 500,000 ake nema, sun kwashe shi gaba ɗaya. Allah ya mayar masa. Ku tsunduma shi ma a cikin addu'o'in da za mu yi duka. Allah Ubangiji ya biya shi, Allah ya biya mu. Allah ka faranta mana, Allah ka ji kan mamatan mu, Allah ka ji kan, ka kyautata rayuwar mu, ka sa aljanna makomar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.